A ƙarshe dai, bayan gama jin dogon labarin da Maryam ta yi na Mai Nasara, ta gama yankewa kanta hukunci na abin da za ta yi. Domin kuwa in ba ku manta ba, Mai Nasaran da kansa ya ba wa Maryam ɗin zaɓi bayan gama jin dogon labarin nasa. Kuma Mai Nasaran da kansa ya ba ta zaɓi, wato Al'amin, na ta daure ta ji labarinsa. Idan ya gama ba ta labarin gaba ɗaya, ruwanta ne ta amince da shi ko kuma akasin haka. Biyo bayan gama jin labarin da Maryam ta yi, ta gama yankewa kanta hukunci na za ta koma gidan Al'amin ɗin ko kuma ba za ta koma ba. Akwai turka-turka mai tarin yawa a cikin shahararren series ɗin nan na Labarina. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiya domin jin labarai da ɗumi-ɗumi a kan zafafan maudu'an da ake so, ko kuma a ce ainihin gundarin labarin inda ya ƙunsa, domin kuwa da akwai sauran kallo a gaba. Maryam ta koka sosai biyo bayan gama jin labarin Mai Nasara da irin ƙalubalen da ya fuskanta, ko kuma mu ce tsallake rijiya da baya da ya yi. Hakan ya matuƙar sosa mata zuciya, ko kuma mu ce ya matuƙar taɓa ta. Hakan ya sa ta kuma jin ƙara sonsa a zuciyarta da kuma ɗimbin tausayinsa. Amma duk da haka Maryam ɗin ta yanke hukuncin da ya ba wa mutane mamaki, ko kuma mu ce ya shammaci mutane, domin kuwa mutane ba irin wannan labarin suka so su ji daga bakin Maryam ba biyo bayan jin labarin Mai Nasara da ta yi. To ko me yayi zafi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Hakika Maryam ta jinjina wa irin jarabtar da Al'amin ya fuskanta, wato Mai Nasara, domin kuwa ta zubar da ƙwalla da jin wannan labarin nasa. Ba ma iya ita kaɗai ba, har mahaifiyarta abin ya girgiza ta ya kuma taɓa zuciyarta. Kuma sun matuƙar tausayawa Al'amin da jin wannan labarin nasa. Hakan ne ta sa Al'amin ɗin ya samu gurbin zama, ko mu ce ya samu muhalli mai tarin yawa a cikin zuciyar Maryam da mahaifiyarta, domin kuwa wannan labarin da ya ba su ya kuma sa sun ji sun ƙara sonsa da tausayinsa. Kuma sun gaskata da cewar tabbas halin da ya shiga babu ta yadda zai iya gane masoyinsa na gaskiya in dai ba ta irin wannan sigar da ya fara biyo wa Maryam ɗin da ita ba. Wacce Maryam ɗin a baya, in ba ku manta ba, ta yi mai gurguwar fahimta ko kuma ta gaza fuskantarsa. Shin kuna ganin abin da Al'amin ya yi, wato Mai Nasara, na canza rayuwarsa gaba ɗaya, ko mu ce canza takunsa domin ya samu mata ta gari wacce take son sa tsakani da Allah ba don dukiyarsa ba, kuna ganin abin da ya yi hakan abu ne mai kyau? Ko kuma kuna ganin ko bai yi haka ba zai samu wacce take son sa tsakani da Allah, duba da cewar ai duniya ba duka aka taru aka zama ɗaya ba? Miliyoyin mutane waɗanda suke bin shahararren shirin nan mai dogon zango, wato na Labarina, sun bayyana irin ra'ayinsu dangane da yadda Al'amin ya yi basaja a matsayin talaka domin samun matar aure ta gari. Kuma suna ganin ko a gaske mutum zai iya irin wannan basajar domin samun abokanayen zama na gari 'yan amana waɗanda za su so mutum tsakani da Allah, ba wai don abin da yake tare da shi ba, ko kuma mu ce don dukiyarsa. Domin kuwa mutane suna ta yaba irin ƙoƙarin da shahararren daraktan ya yi, wato Aminu Saira, suna kuma jinjina masa duba da cewar yanayin tsarin labarin nan mai dogon zango, wato Labarina, abin yana iya faruwa a rayuwar gaske. Ko mu ce muku ma abin da ya fi haka yana iya faruwa, domin kuwa duniya tana da girma da kuma faɗi. Shin kuna ganin bayan tsallake rijiya da baya da Al'amin ya yi, wato Mai Nasara, ya cancanci ya ajiye jin daɗin da yake ciki da daula ya barta da ya zo ya yi basaja domin neman matan aure? Abu ne mai kamar wuya, yayin da waɗansu suke ganin babu wani wanda zai iya makamancin abin da Al'amin ya yi, ya bar dukkanin tarin dukiyarsa da tarin ayyukan da ke gabansa ya zo ya tare a tasha yana ƙaramin aiki, yana cin abincin da bai saba ci ba. Mutane suna ganin babu wani wanda zai iya makamancin abin da Al'amin ya yi, wato Mai Nasara, duba da cewar ba ƙaramar sadaukarwa ya yi ba. Amma a nasu ɓangaren waɗansu suna ganin a'a, duk abin da ya yi ya cancanci ya yi fiye da haka, duba da irin riskin da ya tsallake ko tsallake rijiya da baya, domin kuwa har rayuwarsa an nema ya cancanci ya yi fiye da abin da ya yi. Domin a duniyar nan idan har ka samu mace ta gari, ka samu rabin jin daɗin duniya. Don haka abin da Al'amin ɗin ya yi Bai faɗi ba ko da a ce ya yi fiye da haka, tunda har ya samu mata kamar Maryam wacce za ta iya zama da shi duk rintsi duk wuya. Domin kuwa samun mace kamar Maryam a wannan zamanin sai an tona. Duba da irin sadaukarwar da ta yi, wacce ba sai mun ba ku wani dogon labari a kai ba, idanuwanku sun gane muku irin gwagwarmayar da Maryam ɗin ta yi, da faɗi tashin da ta yi, da irin gwagwarmayar da mahaifiyarta ta yi ta shiga ta fita domin ganin an tabbatar da wannan al'amarin. Haƙiƙa gidan su Maryam sun kasance gida ne masu dattako, waɗanda suka san ya kamata, waɗanda abin duniya bai dame su ba, kuma sun nuna kansu a matsayin mutane na gari. Domin kuwa waɗansu suna ganin a rayuwar gaske ko kuma mu ce a zahiri ba za a taɓa samun iyaye tamkar na Maryam ba, amma wasu suna ganin za a samu waɗanda ma suka fi su, domin kuwa duniya tana da faɗi. Kuma tabbas akwai iyaye masu dattako waɗanda suka san ya kamata, waɗanda abin duniya.